Mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana kamar kullum, kuma ni zan kwararo muku bayani. Da fatan kun shirya ku samu kujera ku zauna, saboda yau bayani ne akan mu mata da maza a haɗe a wuri ɗaya. Maganar da zan yi yau ita ce wato iskanci, irin yin iskanci kala daban-daban, domin idan aka ce iskanci ko kuma ɗan iska, magana ce a dunkule, so abubuwa daban-daban. Maganar da zan yi, wato zan yi fashin baki ko kuma in ce zan ja muku kunne akan ta, ku yan uwana mata, musamman ku yan uwana mata, saboda mu muka fi wato samun kanmu a cikin matsaloli bayan irin waɗannan abubuwa. So ku buɗe kunnen ku, ku saurare ni da kyau da kyau da kyau da kyau da kyau. Da ku ce, "A Hafsat Zaki ta fara kenan, wallahi za ta faɗi wani abu." Lalle ko kun san da na shigo wannan fili kuma kun san zan yi bayani, wato manya-manyan bayani. Da fatan jama'a masu kallon mu za ku kasance tare da ni. Abin da zan yi magana a kai yau, kamar yadda na gaya muku a baya, shine wato yin iskanci. Idan na ce yin iskanci, ina nufin wato shaye-shaye da kuma bin ɗa namiji. Ke ya mace ce, mu mata muna da ƙanƙanin lokaci. So ki tabbatar da cewa fa duk wani abin da kike yi, idan yau kika bi wannan ɗa namiji, gobe kika bi wancan ɗa namiji, to kin zagaye garinku duk girman shi. Saboda maza suna magana, duk wani abin da ya da ke zai tattara, zai je gaya wa mutane, zai je gaya ma abokanansa, zai je gaya ma wasu. Wasu ma saboda tsabagen sun raina miki hankali, za ki ga ke kin yi soyayya da wannan wato saurayinki ne, kun rabu, sai abokanansa su ringa zagayowa suna zuwa suna gaya miki cewa, "Ai wallahi, ai wani ɗan iska ne, ina gaya miki, ai shegen yaro ne, lokacin da yake neman ki yana neman wance kaza, yana neman wance kaza." Saboda tsabagen sun raina miki wayo. Ni kuma tun da na ganki na ji kawai ina ƙaunar ki a cikin zuciyata. Ina kin yi menene, kin yi bishiya, kin yi ƴaƴa, kin ƙarya ne, ƙarya yake yi. Abokin shi idan kika sake ya je ya wato ya yi lalata da ke, zai ɗauka ya je ce, "To kai ya abokina, an gama komi fa, kai ma zaka je ne ka gwada. Ai san wawuya ce, ballaga za ce, wallahi zaka samu abin da kake so." Ke kuma wawuya, www.dakikiya.com. Bayan wancan ya gama ya sha kwana ya wuce, sai wani ma ya zo, saboda baki da wayo. Irin abun da wancan ya miki ya zo ya wuce, shine wannan shi ma zai zo da kalan nashi. Kuma duk zaki tsaya kina saurara saboda Allah da Annabi. Sannan bayan irin wa'annan abubuwan, wai sai ki to yanzu nan kuma wani zai zo ya koya miki shaye-shaye. Me ke damu ke? Ku daina min irin wannan abun, wallahi tallahi. In naga irin wa'annan abun sai in ji kamar in kama yarinya ko in kama mata in dinga dukan ta kawai. Ya gama wani abun ba sai an ce miki wai wannan abun rainin hankali ne ko wannan abun a'a cin fuska ba ne. Ke karan kanki ya kamata a ce kin sani. Mutum zai zo ce miki, "Wallahi wallahi kin dasa bishiya a cikin zuciyata, ta yi fure, ta yi, wallahi in ba ke ba mutuwa zan yi." Shikenan kin zama wawuya. Lokaci yayi lokacin da ya kamata ku daina amfani da maganar da namiji zai gaya muku, ku ringa amfani da abin da yake yi. Dan ya zo ya faɗi magana, ya ta faɗa mana, sai me? Amma ku ringa amfani da me yake yi. Idan mutum ya ce yana son ki, to me yake yi? Ya ƙoƙari ya nuna miki cewa yana son ki. Mutum ne zai zo ya sa ki shaye-shaye, ya sai miki Benylin, ya sai miki codeine, ya sai miki roche, ya sai miki gasanan kayan maye da yawa, sannan ya ce miki wai yana son ki, zai aure ki. Ke kuma saboda wato kwakwalwar kifi ne akan ki, sai ke da, "Ai wallahi aure za mu yi." Wani ma zai siyo ku zauna ku sha tare. Shi bai da hankali ne zai aure ki? Sannan ya san cewa idan kika sha kayan mayen nan baki san inda kanki yake ba, za a iya yin komai da ke a tafi ma baki sani ba. Shi sai ya ce zai aure ki. Ke in mun faɗi magana wawa ne, ai mijinta bai kamata a ce ya zama wawa ba. Saboda haka yan uwana mata, ya kamata a ce kun san abin da kuke yi. Idan kika yi saurayi ƙwaya ɗaya a unguwa, kada ki ƙara yin wani saurayi. Har yaushe za a zo abokanai ga baki ɗaya sai sun neme ki? Saboda me? Wani irin wawanci ne wannan? Ƙaramin lokaci ne da mu. Idan kika ga dama kika yi saurayi, kika samu saurayin da kike so yake son ki, shikenan, ki kula da shi, ki saurare shi. Ba wai kina ganin ke kina da wayo, ke kina da dabara, kina da mumu 1, kina da mumu 3, kina da wawa, kina da, ai ke ce wawuyar. Saboda inda kike ganin cewa ke kina zikin zauna zaki musu wayo, su ma haka suke ganin cewa wayo suka zo yi miki. Saboda haka ya kamata a ce kin gane abin da kike tunani. Sannan wa'annan in kina ganin in kika tara maza 20, idan har wa'annan guda 20 din suna son ki, me za a samu guda ɗaya a cikin su wanda zai aure ki ba? So ya kamata ki zauna ki tunani. Kowa ya zo filin ƙwallo ne ya buga ƙwallon shi ya wuce, ke kuma kin zama filin ƙwallo, wato ba aji tasino garage. To saboda haka ya kamata ku san abin da kuke yi. Ba wai a samari suna, ai ni babban mace ce, maza suna bi. Maza suna bin ki tsakani da Allah? Har faɗa kike yi maza suna bin ki?
Wanda suke binki, me yasa ba mu ga guda ɗaya wanda ya zo ya tsaya ba ya ce in ba ke ba sai ya mutu, ya kori gaba ɗaya aure su? Ba abun alfahari ba ne ki ce ai maza suna bi na, ai duk abin da na faɗa. Da Allah da annabi, yan uwana mata, ku tashi a bacci, lokaci yayi. Hafsat Zaki sunana, a nan zan dasa aya in sha kwana.